While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Ina tare da Ramatu Garba Baba, wacce shahararriyar 'yar jarida ce da ta yi aiki a manyan kafafen yada labarai a sashen Hausa, kafafen yada labarai na duniya. Muna nan tare da ita a birnin Washington DC na Amurka. Za mu tattauna da ita a game da wannan zaɓe na Amurka, musamman ma ɓangaren da ya shafi wato rashin nasara a ɓangaren mata kenan. Ramatu Garba Baba, barka da wannan lokaci.
Barkamu da warhaka.
To, kamar yadda na gabatar da ke, ke dai ba kya buƙatar wato doguwar gabatarwa saboda mai sauraron rediyo kusan ya san ki.
Anya. Haka ne?
Eh.
To wataƙila.
Eh, in kuma za ki ƙara gabatar da kanki ne, to in baki dama.
A duk ɗaya ne, ai ka riga ka faɗi komai.
Eh.
Ramatu Garba sunana kuma 'yar jarida ce ni.
To haka ne, a to Ramatu, gashi wato zan so mu ɗan tattauna a game da yadda za a iya cewa karsashi na mata ya dakushe kenan, duba da cewa su biyu ana samun mata da suka fito suna takara a kujerar shugabancin Amurka amma ba su samu nasara ba. Kuma wani abun mamaki, mutum ɗaya ne da yake doke su, Donald Trump shi ya doke Hillary Clinton. Hakan nan kuma ya zo ya doke wato ita Kamala Harris. Wai me ke faruwa ne? Hakan zai dakusar da wato karsashi na mata kenan a siyasar Amurka?
To a karan farko dai idan muka ɗauka daga Hillary Clinton, za a iya cewa wannan takara ce da aka yi sosai aka shirya mata kuma ta taka rawar gani, amma ni idan ka tambaye ni kuma in ka tambayi yawancin Amurka za su ce muku lokaci ne bai yi ba da Amurka kanta bata shirya ba wa mace.
Wai me ake nufi da lokaci ne bai yi ba? Kamar yaya Amurkan kenan ba ta yi ci gaba da za ta ba wa mace dama ta ja ragama ba?
A ƙwarai da gaske ta yi wannan ci gaban, amma idan ka duba salon siyasar ƙasar Amurka za ka ga akwai wasu abubuwa da ake buƙata. Akwai lokaci da ake buƙata. Bari dai in sa shi a cewa lokaci ne ake buƙata, lokacin ne kuma bai yi ba. Ka san komai da lokacinsa. A Hillary Clinton zan faɗi abin da ya faru kenan. Amma in ba haka ba, duk abin da manufofinta da tsare-tsarenta da shirye-shiryenta da duk abubuwan da ta taho da su a wannan lokacin ta yi wannan fafutuka a yaƙin neman zaɓen, ya kamata a ce ta sami nasara. Amma kuma ka sani ba jama'a ba ne ba su zaɓe ta ba, sai da wannan zaɓe na musamman wanda ake yi, wanda nan ne dai ka san nan duk siyasa take. A nan ne dai ta sami wato rashin nasarar da ya kawo da bata iya doke Trump ba a wannan lokacin.
Haka.
To yanzu idan muka sake dawowa gaba aka zo kan Kamala Harris. A Kamala Harris idan ka kwatanta ta ba za ma iya kwatanta ta da Hillary Clinton ba idan aka ɗauka a fagen gogewar siyasa.
Mm.
To ka gani in Hillary Clinton bata iya kai labari a wancan lokacin ba, na riga na san abu ne mai ɗan wahala a ce Kamala Harris ta samu nasara a wannan zaɓen, domin kaga akwai wasu shirye-shirye da tsare-tsare da gwamnatin Biden take yi da wanda dama a nan Amurkan ma bai wa da daɗi jama'a da dama daɗi ba.
Eh, wasu da na ji suna magana cewa ba wai bata cancanta ba ne, illa kawai dai kamar yadda yake magana akwai waɗansu abubuwa da ya kamata an ce an fara tanadar da su amma ba a yi ba.
Mhm,
Misali kuma wato ta yi jinkiri wajen fara yaƙin neman zaɓe.
mhm,
Sannan kuma akwai kashin kaji da za a iya cewa an shafa wa ita jam'iyyar Democrat, misali yaƙin Gaza da kuma baiwa masu auren jinsi na duka da su.
mhm.
Duk kin yarda da waɗannan abubuwa?
A ƙwarai da gaske zan iya cewa wannan rashin samun lokaci na shirin, kasan ita ma ba wai tun daga farko an tsara cewa ita ce za ta tsaya takarar shugabanci a jam'iyyar Democrat ba.
Haka.
A hali ne da aka samu kai kasawa ko kuma janyewa da shi shugaba Biden ya yi shi ne ya bata wannan damar. To kaga idan duk wani abu da aka ce ba a tsara shi an ɗauki lokaci ana tsara shi ba, gaskiya yakan yi wahala ya yi tasiri kamar wanda aka ba wa lokaci aka tsara shi. Ba zan iya cewa nan gaba ba za mu ga mace a matsayin shugaban ƙasa a Amurka ba, amma lokaci ne kaɗai bai yi ba.
To wai lokacin nan sai nan da shekara 100 misali?
A'a, to ba lallai sai nan da shekara 100 ba, amma akwai manufofi da ya kamata idan ka tsaya jam'iyya tana taka rawa. Jam'iyya za ta iya taka rawa idan aka samu jam'iyyar da ta tsaida ɗan takara ko 'yar takara mace, kuma manufofinta suka zo daidai da suka wato da buƙatun 'yan ƙasa da kuma yau wato wannan lokacin sai ka ga lashe zaɓe ba zai wa mace wahala ba. Amma yanzu kan za mu ci gaba mu ta jira.
To a yanzu misali mata ya suke ji, ko in ce ya kuke ji Tun da gashi a karo na biyu kenan da matan ba su samu damar ɗarewa shugabancin Amurka ba. Wannan na nuna cewa ana samun koma baya kenan a siyasar mata a Amurka?
Ko kaɗan. Ka riga ka ce ba su samu nasara ba, amma sunansu ya riga ya shiga kundin tarihi wanda ba za a taɓa mantawa da su ba. Kasancewan Hillary ko kuma Kamala ba su yi nasara ba a zaɓen Amurka, ba wai yana nufin cewa mata ba za su iya tashi ba ne su sami kowane irin nasarar da suke son samu a rayuwa, za su iya samu. Wannan sun riga sun ba su hanya, sun ba su inda za su, wato steps ɗin da za su iya ɗauka, sun riga sun ba su komai da suke buƙata. Yanzu kawai abin da mata za su yi, ai ƙwarin gwiwa ma aka ƙara mana. Aka ƙara mata ma zan ce kenan, wanda nan gaba za su iya yin duk abin da suke so. Shiri dai ake buƙata, ana buƙatar shiri, a samu lokaci a yi nazari, a san abin da jama'a suke buƙata, a kuma fito a gaya musu gaskiya, sannan a yi abubuwan da suka dace.
To daga ƙarshe, ki kaddara Kamala Harris tana zaune tana sauraron ki da Hausa kina magana, wace shawara za ki bata?
A zan yaba mata in ce ta taka rawar gani, kuma kada ta haƙura, ba wai wannan ne ƙarshensa ba, yanzu ma aka soma. Yanzu aka soma, sai dai ko mu tara dai a gaba kawai.